Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumin Kannywood Adam A Zango ya bayyana yadda ya kama matarsa da ɗan uwansa. Jarumin Kannywood Adam A Zango ya bayyana yadda ya kama matarsa da ɗan uwansa a jawabin da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, yana mai cewa: "Na kama matata da laifin ɗan malele, na yi haƙuri na ci gaba zaman aure da ita. An tura min bidiyon bata da matata ta yi da kanta akan in biya miliyan 1 ko a saka duniya. Na yi haƙuri na ci gaba zama da ita. Na kama matata tana cin amana ta da ɗan uwana, na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Idan na yi musu kasafi, Allah ya tona min asiri tun a duniya. Ka gaya min maza nawa ne masu imani da za su iya haƙuri da yadda na yi? Idan kuna buƙatar shaidu, ku rubuta min witness a comment section." Haka jarumin ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Idan ba a manta ba, jarumi Adam A Zango kwanakin baya ya bayyana rayuwarsa da matarsa a shafinsa na Facebook. Jarumin Kannywood Adam A Zango din ya bayyana cewa masana'antar tasu cike dake da 'yan bakin ciki, hasada da kuma maciya amana, domin akwai mutane da ya taimake su a cikin sanadin ɗaukakar su, amma suna ganin ana zagin sa ba za su iya kare shi ba, duk da cewa abin da ake zagin sa akai ba gaskiya ba ne. Zango ya bayyana hakan ne a cikin wani bidiyo da ya saka a ranar Lahadi, inda ya ce mutane irin su Falalu Ɗorayi, Ado Gwanja, Abubakar Sani, Zainab Indomie da sauransu duk ya taimake su, har kyautan mota ya ba su, shi yasa yake jin tsoron kan abin da ya faru da marigayi Rabilu Musa Ibro da Aminu S. Bono a lokacin da suke raye da kuma bayan rasuwarsu. Cikin bayaninsa, Zango ya buɗe da misali da Darekta Ashiru na Goma da kuma tsohon jarumi Bashir Bala Ciroke, wadda ya ce duk laifin da suka aikata a Kannywood ya kamata a yafe musu, a taimake su domin su ba da gudumawa a masana'antar, kuma Allah ma ana yi masa laifi ana neman afuwa kuma ya yafe, ballantana Kannywood.
Menene ɗan Kannywood 60%.
Ali Nuhu ya fito ya yi magana kan halin da jarumin masana'antar fina-finan Hausa na Kannywood Adam A. Zango ya samu kansa a ciki. Ali Nuhu, wadda shine shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya, ya bayyana cewa Adam A. Zango na cikin koshin lafiya. Kalaman na Ali Nuhu na zuwa ne biyo bayan wallafar da fitaccen jarumin ya yi kan cewa yana cikin mawuyacin hali a rayuwarsa. A wallafar da Adam A. Zango ya yi a shafinsa na Instagram, ya nuna cewa yana cikin damuwa, inda har ya tambaya cewa ko da idan ya daina waƙa, ya daina fim, zai samu kwanciyar hankali. Sarkin Kannywood ya yi rubutu a shafinsa na Instagram, ya bayyana cewa abin da ya faru da jarumin ba komai ba ne face halayyar ɗan adam wajen jin haushi da wasu lokuta kan wasu abubuwa ke faruwa. Ya nuna godiyarsa kan yadda masoya suka ringa nuna damuwa, kulawa da yin addu'o'i kan halin da jarumin ya tsinci kansa a ciki. A kalamansa yana cewa lafiyarsa kalau kuma yanzu komai ya daidaita. Wasu lokuta muna jin haushi kan wasu abubuwa saboda mu mutane ne. Muna godiya bisa kulawa, nuna damuwa da addu'o'i. Muna godiya matuka. Bayan ba ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.